Saboda da farko dai ba a tuna cewa ya aikata wani laifi ba sanda ya fito ya yi magana saɓanin fahimtar shi mai girma gwamnan jihar Bauchi. To wannan press conference mun kira shi ne saboda yadda abubuwa yake kasancewa dangane da siyasan jihar Bauchi, da kuma ya zama cewa mun riƙe shugabanninmu akan hakkinmu da yake wuyansu. Na farko dai mun yi shi ne a dalilin da ya kasance an suspending ko an cire, an ƙwace sarautan mai girma Senator Shehu Buba Umar, sarautan shi na Mujaddadin Bauchi, wanda aka ƙwace ba bisa ka'ida ba. A fahimtar mu, wannan ƙwace wannan sarautan da aka yi koko cire shi akan wannan sarautan shi, an yi shi ne ta fuskan siyasa. Saboda da farko dai ba a tuna cewa ya aikata wani laifi ba sanda ya fito ya yi magana saɓanin fahimtar shi mai girma gwamnan jihar Bauchi. Ma'ana muna cewa in kuka duba history a baya, akwai wa'inda aka taɓa kujerunsu ko aka cire su a kujeru, wanda misali za mu iya kawo wakilin birni wanda aka cire shi a May, Mayu 2021, akwai jakadan Bauchi wanda aka cire shi a January 2022, akwai mai girma wazirin Bauchi wanda aka cire shi a January 2023, akwai Kauran Ningi wanda aka cire shi a November 2023, wanda kuma a yanzu haka an cire shi mai girma Sanata Mujaddadin Bauchi a kamar inda duk muka sani. So mun duba duka wannan wayanda aka cire su, za mu ga cewa babu wanda aka cire shi daga sarautan shi sanda ya yi wani furici ko ya yi magana na wayar da kai ko goyon bayan talakawa saɓanin ra'ayin gwamnati jihar Bauchi ne na yanzu wanda take ƙarƙashin Gwamna Bala Muhammad. Kuma shi mai girma sanato, in mun tuna, ya yi wani su bayani akan, za mu ce trucks kusan guda 70 na abinci da gwamnatin tarayya ta turo, wanda gwamnoni kowa an bashi, wanda an ba su ne saboda su ba ma talakawa ya zama an samu sauƙin rayuwa, la'akari da yadda abubuwa komai ya tashi, ana faɗi tashi a yanayin rayuwa. So wannan alama ne cewa duk wannan abun yana da alaƙa ne da siyasa, ba wai don kishi ko wani laifi ya aikata da ya cancanci wannan tozarci ba. A gaba kuma za ku iya tunawa cewa akwai maganan da aka yi na taki wanda duka gwamnatin tarayya sun turo, wanda ya kamata a rarraba ma manoma da za a samu sauƙi wajen yin noma, saboda insha Allahu a samu abincin da za ta wadaci talakawa. To za mu iya tunawa cewa duk wannan dai yana dalilin da ya sa aka kuntata ko kuma aka cire shi mai girma sanato daga wannan mukami da Allah ya bashi. To wannan kawai muna kira ne da kuma ja hankalin gwamnati ta sani fa cewa an ɗauki ko an zaɓe ta ne saboda ta zo ta kare hakkin talakawa, ta kuma sauƙaƙa musu rayuwa ta hanyar da ta ga ya fi dacewa, ba zama kuma ana ɗaukan su wayannan talakawa ko kuma wayansu masu mukami ana kuntata musu saboda ra'ayi da ya bambanta na siyasa ba. So muna fata dai wannan jan hankali da muka yi, gwamnati za ta dube shi da idon basira, la'akari da cewa akwai wayansu abubuwan da muka ji yana faruwa ko muka tabbatar yana faruwa na rarraba hatsi, wanda hatsin nan ya kamata a ce duk talakawa ne aka raba musu, amma ba a tashi rabawa ba sanda aka ga dab da zaɓe ya zo. Kuma ɗaya daga cikin wanda aka wakilta ya zama cewa shi yake raba wayannan abinci, za mu iya ce chairman na distribution kenan, to an ba mu mai girma sarkin Jama'are ne. So wannan muna gani dai duka alamu ne na cewa an siyasantar da abun ba inda ya dace a yi ba.
So muna fata dai gwamnati za ta dubi wannan abun, ja hankalinmu da idon basira, ta gyara, ta kuma dawo da abubuwan da ta yi wanda ba daidai ba a baya, a gyara su saboda kada a raba mana kan mutane a jiha. So muna fata dai kowa zai fahimci mu da idon basira. Mun gode, assalamu alaikum.